Fa ƙasar Najeriya ta ƙulla alaƙa da ƙasar China domin a rage wa dala ƙarfi, ko in ce a rage ƙarfin dala. Shin me gaskiyar lamari? Yau kan ba ƙarya ina shan tagin waɗanda ba sani ba, labari yana yawo da ke cewa fa ƙasar Najeriya ta ƙulla alaƙa da ƙasar China domin a rage ƙarfin dala. Da farko wannan labarin gaskiya ne, ƙasar Najeriya ta ƙulla alaƙa da ƙasar China fa domin su rage amfani da dala a tsakaninsu. Wanda wannan kai tsaye zai ƙarfafa darajar naira, sannan kuma zai ƙarfafa darajar Chinese yuan, sannan kuma a gefe kuma kusan me zai jawo wa dala. Abin da ya kamata ku sani shine wannan agreement ɗin, ko in ce wannan yarjejeniya da ƙasar China da Najeriya ta ƙulla fa, ba ma yanzu aka fara ta ba. An fara tun 2011 ne, aka koma aka yi ta a 2018. Wanda ƙasashe guda biyu suka ƙulla alaƙar kasuwanci. Idan Najeriya ta sai abu da ƙasar China, za ta yi amfani da naira. Idan ƙasar China za ta sai abu da ƙasar Najeriya, za ta yi amfani da Chinese yuan. Hakan tabbas ya samar da ci gaban ƙasashen nan guda biyu domin ya bunƙasa tattalin arzikinsu. Wanda sai wannan contract ɗin ta expire a shekarar 2021. Tun daga nan ba a ƙara bai ta ba sai a shekarar 2024, wanda aka yi contract ɗin shekara 3, wanda aka na nufin ba ta expire ba har shekarar 2027. Wanda wannan contract ɗin na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ƙasar China fito ta farar ta ɗaya ta magana da cewa fa shugaban ƙasar America Donald Trump na shirin kawo hari Najeriya. Therefore, tabbas haka ne, ƙasar Najeriya ta ƙulla alaƙa da ƙasar China domin a rage ƙarfin dala, ko in ce domin a ƙarfafa naira da kuma Chinese yuan, a rage amfani da dala. Dan haka Allah kawo mana ci gaba da kuma ci gaban Najeriya, Allah samu dace.